Masu sauraro, kuna tare da sashen Hausa na Sardauna TV a cikin shirinmu na labaran mako. Shirin da yake zuwa muku duk ranar Juma'a domin samun cikakkun labaran duniya da nan gida Najeriya. Yau Juma'a, 7 ga watan Maris na shekarar 2025. Da farko ga kanan labaran. Za ku ji cewa ƙasar India ta ƙara haraji kan kayayyakin da ke shigowa daga ƙasar Amurka, ciki har da motoci da kayayyakin fasaha. Su ko ƙasashen Larabawa sun amince da shirin biliyan euro 50 don farfaɗo da yankin Gaza bayan yaƙi da aka shafe shekaru 2 ana gwabzawa. Ita kuwa wata mata a jihar Bauchi ta kashe kishiyarta har lahira bayan ta zuba mata ruwan zafi. Sanata Natasha ta sake gabatar da ƙarar cin zarafi kan wato shugaban majalisa Godswill Akpabio, yayin da gwamnatin jihar Bauchi ta ƙudiri aniyar shigar da ilimin boko a cikin karatun tsangaya na almajirai. To, yanzu kuma ga labaran bi da bi.
Amini ya Allah in sa mutane yau su farka su gane Sardauna TV wajen faɗakar da al'umma ba hau.
Gwamnatin ƙasar India ta ƙara haraji kan wasu kayayyakin da ake shigo da su daga ƙasar Amurka, matakin da ke nuna sake dagula dangantakar kasuwanci tsakanin manyan tattalin arzikin, wato ƙasashen tattalin arzikin guda biyu. Wannan ƙarin haraji ya shafi wasu muhimman kayayyaki kamar motoci da kayayyaki na fasaha. A baya dai, idan ba a manta ba, Amurka ta matsa lamba kan India na haraji kan motoci domin baiwa kamfanonin Amurka kamar Tesla damar shiga kasuwar India. Shugaban Tesla Elon Musk ya sha nuna damuwa kan yadda India ke da mafi tsauraran haraji kan motoci wanda ke kai har kashi 110. Sai dai rahotanni na nuna cewa ba ta da niyyar sassauta waɗannan haraji a gaggauce. Kazalika, tsohon shugaban Amurka, wato wanda ya sake zama shugaban a halin yanzu, Donald Trump, ya ba da umarnin sanya haraji mai tsanani kan ƙasashen da ake zargi da rashin adalci a kasuwanci da Amurka, ciki har da India. A cewarsa, wannan cigaban na iya kawo ƙarin takaddama tsakanin ƙasashen biyu, musamman a yayin da ake ƙoƙarin cimma matsaya don inganta kasuwanci da tattalin arziki tsakanin Amurka da India. Shugabannin ƙasashen Larabawa sun amince da wani shiri na sake gina zirin Gaza wanda darajarsa ta kai naira, wato dala biliyan 50, wanda zai baiwa al'ummar Falasɗinu damar ci gaba da zama a yankin ba tare da an tilasta musu ƙaura ba. Shugaban Masar Abdul Fattah al-Sisi ya bayyana cewa shirin zai taimaka wajen kawo ƙasashen, wato ƙarshen rikicin Isra'ila da Falasɗinu tare da tabbatar da zaman lafiya mai ɗorewa a yankin, da kuma buƙaci haɗin gwiwa da sauran ƙasashen duniya domin aiwatar da shirin cikin nasara. A cewar bayanai, matakin farko na shirin zai mayar da hankali ne kan share wato tarkacen gini da ke Gaza wanda ya kai wato tan miliyan 50, tare da gyara filayen noma da gina gidaje masu amfani da makamashi mai tsafta. Haka kuma shirin ya tanadi buɗe tsofaffin jiragen ruwa da na sama domin haɓaka tattalin arzikin yankin. A ɗaya ɓangaren, ƙungiyar Hamas ta bayyana goyon bayanta ga wannan shiri, tana mai cewa hakan zai ƙara wato kare haƙƙoƙin al'ummar Gaza. Sai dai Isra'ila ta ƙi amincewa da shirin, tana mai cewa ba a yi la'akari da yanayin tsaron yankin ba. A martaninta, fadar White House ta bayar da wato ta bayyana cewa tana maraba da shawarwarin ƙasashen Larabawa, amma ta nanata cewa dole ne a kawo ƙarshen mulkin Hamas a Gaza. A ƙarshe dai, ƙungiyar wato ƙasashen Larabawa ta buƙaci Majalisar Ɗinkin Duniya ta tura dakarun wato kiyaye zaman lafiya a Gaza da yammacin gaɓar kogin Jordan domin tabbatar da tsaro da kwanciyar hankali. Rundunar 'yan sanda a jihar Bauchi ta kama wata mata mai shekaru 28 mai suna Fatima Muhammad bisa zargin kashe kishiyarta Hajara Isa ta hanyar shiƙa mata wato shiƙa ta lahira ta hanyar amfani da ruwan zafi a garin Bauchi. Kakakin rundunar 'yan sandan jihar Bauchi CSP Ahmed Wakili ya bayyana hakan cikin wata sanarwa, inda ya ce lamarin ya faru ne a ranar 28 ga watan Fabrairun shekarar 2025 ciki wato a cikin gidanta na aure. Ya ce a ranar 3 ga watan Maris na shekarar 2025, misalin ƙarfe 8 na safe, wani mutum mai suna Sale Isa daga unguwar Sarakuna ya kai rahoto ga 'yan sanda yana bayyana shakku dangane da mutuwar Hajara. 'Yan uwa da iyalan mamaciyar sun nuna damuwa cewa kishiyarta na da hannu a lamarin. Kwamishinan 'yan sandan jihar Bauchi wato CP Awal Musa Muhammad ya tura tawagar bincike ta musamman daga ofishin 'yan sanda na C Division ƙarƙashin jagorancin DPO domin gano gaskiyar lamarin. Binciken farko ya nuna cewa Fatima Muhammad ne da hannu na da hannu a kisar Hajara, a yayin da tambayoyin da wato da Fatima ta ansa da kanta cewa ita ce ta kashe kishiyarta har ta mutu. Bayan haka ta yi ƙoƙarin wato ɓoye alamar kisan ta hanyar zuba mata ruwan zafi da ƙona gawarta wato da buhu mai narkewa. Kwamishinan 'yan sanda ya bada umarnin kafa tawagar ƙwararrun jami'an bincike domin tattara dukkan bayanai masu muhimmanci da kuma jin ra'ayoyin mutane dangane da mutuwar Hajara. A cewar CSP Wakili, wannan tawaga za ta gudanar da bincike cikakke domin gano gaskiya tare da kawar da duk wani shakku dangane da wannan lamari.
Da dai Fatima Muhammad wato ke tsare a hannun hukuma yayin da bincike ke ci gaba da gudana domin tabbatar da doka ta yi aikinta. Har ila yau ku ji cewa sanata mai wakiltar Kogi ta wato a tsakiya, Sanata Natasha Akpoti Uduaghan, ta sake gabatar da ƙarar cin zarafi ta hanyar fyaɗe da ta shigar da akan shugaban majalisar dattawa, wato Godswill Akpabio. A cewar rahoto, wato sanatar wacce ke wakiltar wato kwamitin majalisa kan harkokin ƙasashen waje da ƙungiyoyin agaji ta sake miƙa ƙarar ne a zauren majalisa a ranar Alhamis, bayan da wakilin wato kwamitin lartarwa da ƙa'idojin na majalisar ya yi watsi da wato takardar ta a matakin farko. Da take jawabi yayin gabatar da ƙarar, Sanata Akpoti wato Natasha ta bayyana cewa al'ummar mazaɓarta ne suka sake shigar da ƙarar ƙarƙashin jagorancin wani wato mai suna Zubairu Yakubu. Bayan kammala gabatar da ƙarar, shugaban majalisar Godswill Akpabio ya tambaya ko akwai wani ƙalubalen shari'a da zai iya hana karɓar ƙarar, inda sanatar ta tabbatar da cewa babu wata matsala. Daga nan ne Akpabio ya umarci ta da ta gabatar da takardar ƙarar a hukumance. Daga bisani an miƙa batun zuwa ga kwamitin ladabtarwa na majalisa a ƙarƙashin jagorancin Sanata Neda Masu, tare da umarnin gabatar da rahoto cikin makonni 4 bayan tantancewa. Gwamnatin jihar Bauchi ta ƙaddamar da kwamitin fasaha kan makarantun tsangaya da Islamiyya domin inganta harkar ilimi a jihar. Kwamishinan ilimi na Bauchi, wato Muhammad Lawal, ya bayyana hakan ne yayin bikin ƙaddamarwa a ranar Laraba, yana mai cewa manufar ita ce haɗa ilimin zamani da na Islamiyya da tsangaya domin bunƙasa ingancin karatu a faɗin jihar. Ya ce wani mataki yana cikin tsarin da gwamnatin tarayya ta samar don haɗa ilimi da ba na boko ba a cikin tsari guda ɗaya. Muna son wato mu shawo kan matsalar yaran da ke zuwa makaranta, kuma wannan shawara ta taso ne sakamakon wani taron tattaunawa da muka yi domin neman mafita mai ɗorewa a matsalar yaran da ba sa zuwa makaranta a faɗin jihar. Muna kuma ƙoƙarin tabbatar da cewa ɗaliban da ke waɗannan makarantu suna samun karatu wato na zamani tare da na addini. Daga yanzu ana fatan ilimin boko zai kasance cikin tsarin koyarwa a Islamiyya da tsangaya, a cewar kwamishinan na ilimi a jihar Bauchi. To jama'a, kar manta ana shan labaran ne daga nan sashen Hausa na Bisadan TV. Da wannan muke ce muku mu asalama, amma kafin na salma da ku, na mai ƙarfi da muku cewa kuna iya bibiyar mu ta shafukan mu na TikTok da YouTube da Facebook domin samun cikakkun rahotannin mu cikin bidiyo da rubutu.
The Sardauna TV.
Hausan dai.